Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa channel ɗinmu mai albarka, wato Imran Dex Trader Hausa. A cikin wannan bidiyo zan muku takaitaccen bayani akan yanayin halin da kasuwa take ciki a yau, wanda za mu yi amfani da alƙaluman da ake cewa Fear and Greed Index. To, da farko ya kamata a ce ku san ma menene Fear and Greed Index. Abin da ake nufi da Fear and Greed Index wani alƙaluma ne wanda suke nuna ina market sentiment ko ina akalar kasuwa ta tunkara ko kuma me ta dosa a wannan yini. Wanda mai ana amfani da wannan alƙaluma akan abin da ake cewa akwai extreme fear, akwai fear, akwai greed, akwai kuma extreme greed. Abin da wato ake nufi da fear, ana nufin yanayin da traders da investors suke cikin matsanar, suke cikin tsoro sosai, wanda a wannan yanayi majority na investors da traders suna zare kuɗinsu daga cikin wannan kasuwa, saboda mai tun daga kan BTC da sauran altcoin suna crashing, suna crashing, an samu break out sosai. Sannan akwai volatility wanda kasuwar take nuna uptrend, kuma sannan a uptrend za ta ci gaba da tafiya, wanda mai a wannan yanayi muke ciki. Yanzu a taƙaice za mu je ga abin da ake cewa Fear and Greed Index, wanda yanzu a ciki kasuwa tana cikin abin da ake cewa extreme fear, wanda mai extreme fear yana farawa daga 0 ne zuwa 0 20 zuwa 24. Sannan akwai abin da ake cewa greed, wanda shi kuma shine mutane suke cikin matsakaici, suke cikin tsoro, wanda ba tsoro mai tsanani ba, wanda shi kuma yana farawa ne daga mai 25 zuwa 49. Sannan akwai abin da ake cewa neutral, shine nan gurin kenan, wanda kasuwa tana 50 to 51. Sannan akwai abin da ake cewa greed, kasuwa tana 50, tana 51 zuwa 75. Sannan akwai abin da muke ce masa extreme greed, wanda mai kasuwa shi kuma tana daga irin 75 zuwa 100, wanda wannan alƙaluma su ne suke nuna market momentum, yanayin da kasuwa ta tunkara a wannan yini. Kun gane? To, yanzu abin da muka sani, akwai abubuwa da guda huɗu ya kamata a ce dukkan traders da investors na kasuwar cryptocurrency su yi kuma su sani. Na farko, duk wanda yake holding ɗin wani utility project, ba wai siyarwa ya kamata yi ba. Idan yana da hali, DCA ya kamata ya kai, ya ce zai cutting loss. Idan ya masa DCA a inda ya kamata, idan kasuwa ta dawo zai samu ribar wannan DCA ɗin. Sannan kuma idan aka da mai entry, kuɗin shi zai dawo na wannan loss da ya yi. Sannan wanda suke neman opportunity na wani.